Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ya rage saura kwanaki 4 kacal a yi zaɓen gwamnoni da 'yan majalisarsu a faɗin ƙasar nan, al'ummar Kano na ci gaba da zaman ɗarɗar da nuna fargaba biyo bayan wani rahoto da ya nuna cewar wasu daga cikin 'yan siyasa ana zargin su da yin amfani da 'yan daba da 'yan sara suka don tada zaune tsaye a lokacin zaɓe. Za ku ji yadda wata kotu ta sanya wani matashi a hannun beli da ake zargin sa da ɓata wa sabon shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu suna a nan Kano. Wata kotu ta yi wa wata mata ladafi ta hanyar yi mata ɗaurin talala bisa yin sakaci da rayuwar 'ya'yanta bayan da ta tsere ta tafi ta bar su. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Kwanaki 4 ya rage al'ummar jihar Kano da ma faɗin Najeriya su fito domin kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Sai dai a nan Kano al'umma na ci gaba da nuna fargabarsu da kuma halin zaman ɗarɗar biyo bayan wani rahoto da ya fita na cewar ana zargin wasu 'yan siyasa da tada zaune tsaye na yin amfani da wasu 'yan daba da aka ɗebo daga jihohi daban-daban har ma da jamhuriyar Nijar domin su tada zaune tsaye a lokacin zaɓe. Wakiliyar Aisha Sani Bala ta yi nazari akan wannan batu, ga kuma ƙunshin rahotonta.
Tun bayan gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, sanatoci da 'yan majalisun tarayyar ƙasar nan ne manyan jam'iyyun siyasa ke ƙara shiri don tunkarar zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jiha a ƙasar nan. Kaɗan daga cikin shirin da suke yi wa zaɓen shine shigo da 'yan daba don tada zaune tsaye yayin gudanar da zaɓen. To sai dai a iya cewa shirin 'yan siyasar na tada hankalin al'umma ta hanyar sanya firgicin abin da ka iya zuwa ya dawo yayin gudanar da zaɓen, wanda hakan zai iya sanya mutane su ƙauracewa kaɗa ƙuri'ar.
Za mu fita ba gudu ba ja da baya, za mu fito, za mu sa 'ya'yanmu masu fito da matanmu duk su yi zaɓe in Allah ya sa, domin haƙƙinmu ne.
Raɗe-raɗin da ake zancen an kawo 'yan daba, mu dai za mu fita dai mu yi zaɓen mu.
Manjo Muhammad Lawan Yakubu masanin tsaro ne a nan Kano, ga kuma abin da yake cewa kan barazanar tsaron da ake ciki.
Irin waɗannan maganganu na 'yan siyasa irin wannan tabbas yana kawo firgici ga zukatan mutane, kuma bai dace ba, kuma ya kamata duk wanda ya faɗi irin waɗannan maganganu to tabbas ya kamata hukuma ta tuhume shi domin a ja masa kunne ko kuma a yi masa hukuncin da ya dace.
To kowane shiri jami'an tsaro ke yi don kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin gudanar da zaɓen da ma matakin da za su ɗauka ga waɗanda suka kama da aikata laifuka? SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mana.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano za ta yi haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha domin kama duk waɗanda suka fito domin karya wannan doka ko kuma tada hankalin al'umma. Duk ɗan daban da aka kama za a gurfanar da shi a gaban kotu tare da ubangidansa.
Ko menene mahangar addinin musulunci game da wannan batu? Malam Abba Abdullahi Gwale malamin addinin musulunci ne a nan Kano, ga kuma abin da ya ce.
Babu shakka yin irin waɗannan kalamai na tunziri haramun ne a cikin addini, domin kalamai ne waɗanda suke tunzura ko kuma tsoratar da ainihin wato mutane, musamman waɗanda suke da ra'ayi na fita zaɓe.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai dai a daidai lokacin da ake haɗa wannan rahoto, shi ma zauren haɗin kan malaman jihar Kano ya fitar da matsaya kan yadda ake ta kaiwa da kawowa da kuma ya maɗiɗi da wannan batu na cewar wasu daga cikin 'yan siyasa na yin ƙoƙarin ganin sun tada zaune tsaye a lokacin zaɓe ta hanyar yin amfani da 'yan daba. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa shine sakataren wannan zaure, ya ja hankalin 'yan siyasa kan ahir a kaucewa kare jini biri jini domin dai neman ƙuri'a.
Zaure yana jan hankali cewar 'yan siyasa su guji tsunduma matasa a harkar daba da tashin hankali, su sani cewar Allah ne mai bayar da mulki, kuma lalle Allah zai tambaye su akan abin da suka aikata. Na biyu, matasa su guji 'yan siyasar da suke saka su a tafarkin daba da ta'addanci, su sani duk abin da za su samu ta wannan hanyar ya munana, kuma ba zai tserar da su ba a wajen Allah a ranar gobe kiyama.
To wannan kenan. A yau ne da ɗalibai a nan Kano da ke karatu a jami'o'i da kuma kwalejoji a nan Kano suka gabatar da koke-kokensu ganin yadda suka ɓata lokaci tare da bin dogwayen layuka suna jiran tallafi na scholarship.
Galiban dai ɗaliban sun bayyana damuwarsu matuƙa ta hanyar yadda ake biyan kuɗaɗen nasu da kuma tarin cinkoso da ba rashin tsari da ɗaliban suka ce ana fuskanta a yayin biyan wannan kuɗi na scholarship. Kwamar Sani Musa Adamu guda ne daga cikin waɗanda suka yi kuka, ya yi ƙarin haske kan yadda al'amarin yake tafiya tare da ci musu tuwo a ƙwarya.
An kira mu domin mu karɓi scholarship wanda suke yankin karamar hukumar taron da kuma Kumbotso a cikin Sa'adatu Rimi College of Education. An ce a zo da wuri ƙarfe 8, abin da yake da akwai da yawan mu mun zo nan wasu ƙarfe 7, gashi yanzu kuna gani ƙarfe 6 saura, amma har yanzu ba ma a gama tantance mutane ba, ballantana a kai ga ba su haƙƙin su.
Sunana Zainab Ado Muhammad daga unguwar Hotoro, yana makarantar KUST Wudil. An ce mu zo mu karɓi scholarship, kuma mun zo tun ƙarfe 7, gashi har yanzu wajen 5 ta wuce, amma kuma ba abin da muka ci sai wahala. Ba abin da aka ba mu, ba su zo ba sai wajejen azahar, kuma da suka zo ba su fara ma abin da za su yi a lokacin ba. Don mutane gashi nan har yanzu kowa jira yake, kuma sun tafi alhalin kuma ba su faɗa mutane sun tafi ba.
Kwamanar Uwaisu Ibrahim Babba ɗan Agundi shine Darakta Janaral na Mobilization na NANS, wato dai na ƙungiyar ɗalibai a nan Kano. Ya shigo tare da haƙurƙurtar da ɗaliban kan wannan tsari na wahalhalu da suke fuskanta wajen biyan kuɗin, inda ya ce da kai komai zai daidaita, za a riƙa biyan su cikin sauƙi da walwala.
Na farko muna so mu amfani da wannan dama mu wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya bisa karɓar wannan kiraye-kiraye da yayi da a ci gaba da biyan wannan scholarship, da kuma ƙoƙari na shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma alhamdulillah an ci gaba da biyan wannan scholarship. Zan amfani da wannan dama na ƙara bawa ɗalibai haƙuri bisa yanayin yadda wannan tsarin biyan scholarship ɗin ya kasance, kuma alhamdulillah mun ga observations ɗin da suke ciki, kuma mun tura su inda ya kamata a ce an yi wannan gyara. Muna fatan insha Allah daga yau zuwa gobe za a ga an samu canji na wayannan gyare-gyare wanda dukkansu mun tura su inda ya kamata a ce an yi wannan gyara.
To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai korafin wasu ɗalibai da ke karatu a kwalejin kiwon lafiya ta Kazaure, wato Kazaure School of Health Technology, inda ɗaliban da ke shekarar ƙarshe a sashen Medical Laboratory Technician suka shigo tare da yin ƙorafin su kan shugaban makarantar, inda suka ce shugaban makarantar ya faɗa kesi ya hana su kuka, domin koyo shekarar su 3 kenan, kuma a lokacin da suke shekarar ƙarshe sun biya kuɗin zana jarrabawa da dukkanin kuɗaɗen da suka kashe, sai aka gano cewar wai ashe ma sashen nasu bai da sahalewa a hukumar da take ba da lasisin zama cikakken mai gwaje-gwaje ko kuma mai duba lafiyar al'umma a wannan sashi. Haka ne sanya waɗannan ɗalibai suka ce sun gaji da irin abin da aka yi musu, har ma suka roƙi shugaban makarantar kan yi Allah da Annabi, tun da dai an ɓata lokaci to a biya su kuɗaɗen da suka kashe a wannan makaranta.
Sunana Khadija Abdulrahman, Kazaure School of Health Technology. Muna karatu a Department din Medical Laboratory. In dai technician za ka yi, shekara 3 ake yi. So gashi tun 2019 aka yi admitting, za mu gama last year October. Sai ya zo ba a yi accrediting makaranta ba, ba a yi indexing ɗinmu ba. Aka yi rejecting. Akwai wasu gyare-gyare daga can council da aka ba su za su yi, da kuma wasu kuɗaɗe da ake bin su za su biya. Su je su biya a zo mu yi exam a March. Amma still babu wanda ya yi.
Sunana Jibril Musa Muhammad. Za mu kai mu 73. Ina magana ne da yawun duka 'yan department ɗin saboda ni ne babba a cikin ajin. Mu yanzu abin da muke buƙata, za a yi jarrabawa March. Muna so duk yadda za a yi mu ga mun yi jarrabawa nan kuma mun samu kyakkyawan sakamako. In ba haka ba kuma ya dawo mana da kuɗin national ɗinmu da muka sa masa.
Kan waɗannan zarge-zarge na waɗannan ɗalibai, filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban wannan kwaleji Muhammad Suleiman Kusa don shaida masa halin da ake ciki, inda shi kuma ya shaida Inda Ranka cewar ai kawai kashin kaji ake neman goga kwalejin ganin cewar ta ɗaukaka, amma dai komai fa yana tafiya daidai.
Shi wannan jarabawa da ake na National na Medical Laboratory ana yin sa kashi biyu: akwai stream A, akwai stream B. Stream B a riga da an yi, sai stream B wanda shi ma duka ɓangare ne na wancan jarabawa na Oktoba da ya kamata a yi, kuma shi ba a yi shi ba. Kuma muna nan muna ta ƙoƙarin mu domin mu tabbata sun yi ba tare da sun tsallake lokacin da ya kamata su yi ba. Saboda haka abin da ke son tabbatar maka shine wasu ne suke so su yi amfani da su wajen ɓata ma wa makaranta suna.
Da mu dasa wakafi a nan, insha Allah za mu ci gaba da buɗawa.
Ita kuwa ta kotun majistiri a nan Kano ta yanke wata mata hukuncin ɗaurin talala sakamakon samunta da yin watsi da 'ya'yanta, inda ta tafiya ta bar su, sai makota ne suke ci gaba da kula da su. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Matar mai suna Christopher John ta gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 16 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajjara Garba Ahmad, inda aka same ta da laifin rashin kulawa da 'ya'yanta. Hakan ya sa kotu ya mata waran ɗaurin talala bisa umarni za ta dinga share titin Enugu Road har tsawon wata ɗaya, kuma za ta dinga zuwa kotu duk wata tana ba da bayani. ASP Umar Bumbu da Bashir Rabi 'yan Tandu su ne za su dinga kula da ita.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotu ta yanke wasu matasa hukuncin bulala 30-30, ta kuma umarci a yi musu askin na mai suna Talkwabo, bayan da mai gabatar da kara Ali Abidin ya karanto musu kuncin tumar, wato haɗa kai da samun su da tabar wuyi suna sha, amma sun ce nishaɗi suke yi. Hakan yasa a gurfanar da su a gaban kotun, a kuma yanke musu wannan hukunci.
Kotu.
A wani labarin kuma, an gurfanar da wani mutum mai suna Isaac Abdullahi a gaban kotun majistare mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti bisa kunshin tuhumar ta da hayaniya da tsoratarwa da kuma ɓata suna. Mai gabatar da ƙara barista Hajara Ado Sale ta shaida kotu cewar sabon tuhuma ce aka kawo gabanta, ta kuma buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar. Shi kuma jami'in kotun Yusuf Muhammad ya kasa ya karanto masa, amma duka ya musanta. Lauyansa kuma Sadiq Rabiu ya roƙi kotu ta ba da belinsa, kotu kuma ta amince ta sanya shi a hannun beli bisa sharɗin kawo mai unguwa da kuma ɗan uwansa tare da ambaton kuɗi naira 200,000, kuma kotu ta haramta masa shiga gurup ɗin da ya je wannan maganar. Ana da zarginsa da shiga wani gurup na kafa sadarwa inda ya ce kada a zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, saboda shi ne ya kashe 'yan arewa. Hakan yasa aka gurfanar da shi a gaban wannan kotu. Kotu kuma ta sanya ranar 15 ga watan uku na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani ɗan ƙanƙanin yaro mai suna Muhammad Bello Ibrahim. Muhammad Bello Ibrahim dai ina fama da wani ruwa da ya taru a kansa har zamanto kan nasa ya kumbura babu kyan gani. Mahaifiyarsa ita take ta ɗawainiya da shi. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma ya rubuto wannan yaro naira 260,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa domin dai zuƙe masa wannan ruwa. Mahaifiyar tasa ta ce ba su da hali, da haka ta shigo da takardarsa take roƙon ku ya bayan Allah a samu a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Hassan Abubakar, shi ma dai Hassan Abubakar daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ɗin dai. Ya shigo tare da neman a taimaka masa da naira 200,000 domin da ya samu a ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti na koyarwa na Malam Aminu Kano. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Ahmad Muhammad, shi ma Ahmad Muhammad dai daga asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano ne, inda yake neman a taimaka masa da naira 500,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka baki ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.